ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Yau kuna 5 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446. Kuma wannan ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar da muka saba kullun daidai irin wannan lokaci. Yau da izinin Allah za mu tashi aya ta 240 daidai a cikin suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
أنفسهن من معروف.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Kai ba aka karanta ba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli.
يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Allah ta'ala ya ce, wa'annan yutawaffawna minkum, da Allah karɓi ransu daga cikinku, amma wa yazaruna azwajan, sun bar mata, to falyusu wasiyatan, ay falyusu wasiyatan li azwajihim, su yi wasiya ga matansu na me mata'an, wani dan abubuwa na jin daɗi da wurin zama da dan abun za su ci, ilal hauli, har su shekara, gaira ikhrajin. To wannan aya lalle kan malaman tafsiri da yawa sun yi saɓani dangane da wannan aya. Mun dai ji ayar da muka karanta a baya, walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin. Kun ji abin da Allah ya ce, duka shi kenan, su zauna wata 4 da kwana 10, ko? Amma nan wannan ayar kuma sai ta ce shi mijin ko yayi wasiya ga matan, a ba su wani abu zai riƙe su, su zauna gidan ba tare da sun fita ba har shekara guda. To Bari mu ji wato abinda malamai suka faɗa. Bari mu ji abinda malamai suka faɗa dangane da wannan aya. Da wasu sun yi da'awar aya ce mansuha, ai an shafe wannan ayar da wadda ta gabace ta da muka karanta, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, su kam yatarabbasna, suka ce da ita aka shafe wannan. To ya aka yi kuma tartibin ayoyin Alqur'ani wadda ita aka shafe kuma ta zo daga baya? Tunda duk inda ka tartibin ayoyin Qur'ani ne tawfiqiyya ne. Yanzu bari mu ji daga cikin abin da Muhammad Salih ibn Uthaymeen ya faɗa akan wannan aya. Nan dai gaskiyar magana annahu yashra'u lizawj an yusi li zawjatihi an tabqa fi baitihi. Nan ne an shar'anta wa miji ne fa yayi wasiya ga matarsa ta ci gaba da zama a gidansa bayan ya mutu. Wa yunfiq alaiha min tarakatihi, a ciyar da ita da abun nan na gado da ya bari, limuddati haulin kamil, har shekara guda cikakkiya. Ko ba haka ba? A cikin wannan aya kenan. Bayan Allah ya ce wata 4 da mi da kwana 10. Inda rikici yake kenan, abu ɗaya kenan, rikicin ɗaya kenan. Hadha ma tufiduhu al-aya, wannan shine abin da aya take nunawa. Fa hal hadha al-hukm mansukh aw muhkam? Shin wannan hukunci da muka ji mace in an sake ta, ai mijin yayi wasiya kafin ya mutu, to wannan mata tawa a barta a gidan nan kuma a bata abu za ta ci ta sha ta wasakata ta wala da wurin zama da sutura da komi har mai shekara ɗaya. Ko? To yanzu wannan magana an shafe ta ne da waccan arba'ata ashhurin wa ashara. Mun gane? Malati ala qawlaini lil ulama, malamai suna da maganganu guda biyu, babu laifi mu ji. Ahaduhuma, magana ta farko, annahu mansukha bi qawlihi ta'ala wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, ko wanda muka karanta a baya, ma'ana ta shafe wannan. Ikon Allah, kaji wani shafewa, je tartibin yanda yake ko? To da wannan aya suka ce an shafe wannan, ba magana ta zauna shekara kuma. Sai kuma malam ya ce wa yu'ayyiduhu, wannan magana abin da ke ƙarfafa ta fi sahih al-Bukhari, hadisi ya tabbata daga sahih al-Bukhari, hina ma su'ila Usman radiyallahu anhu, ayi wa Sayyidina Usman tambaya, limadha abqaita hadhihi al-aya wa hiya mansukha? Me yasa ka bar wannan ayar rubuce bayan kuma an shafe ta? Ayi wa Sayyidina Usman ne wannan tambaya. Sannan walimadha wada'taha ba'da al-ayati an-nasikha? Me yasa kuma kasata bayan ayar da aka shafe, bata zo kafin ta, bata zo bayan ta, me yasa? Kaga tambaya biyu da aka yi Sayyidina Usman, wanda mu ma muna da haƙƙin mu wannan tambaya gaskiya. Ko wa kana al-aula an takuna al-mansukha qabla al-ayati an-nasikha limura'ati at-tartib. Yace abin da yafi, suka ce abin da yafi ya kasance ita mansukha wadda aka shahi ta zama kafin wadda ta yi nasxu din, saboda kiyaye jeri, ko tunda tartib ne. Fa ajaba Usman radiyallahu anhu, Sayyidina Usman sai bada ansa, ya ce ai, ya ce la yughayyiru shay'an min makanihi, ai zaman su wancan nanan wancan nanan baya canza komi. Mun gane malam kana ɗaukar hankalin mu malam da siyar ka bashi yanda yake.
Wa zalika li'anna at-tartiba bayna al-ayat tawqifi. Jeri a tsakanin ayoyi tawqifiyun ne, yanda ka gan shi haka to haka yake. Wallahi yanda haka an jero shi haka yake tsatsatsaf a sama ma Qur'ani wallahi haka yake, daga wannan sura sai wannan, daga wannan aya sai wannan, duk yanda ka gan shi haka kan Qur'ani yake a sama. Yace fa hadhihi al-aya, an sa da yake bayarwa shi sai na Usman, ya ce don haka fa hadhihi al-aya tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hiya tutla fil Qur'an. Ai annabi ya rasu ya batta ana karanta ta a cikin Alqur'ani, ni kuma sai in shafe. Eh, sannan wa fi makaniha, inda take nan kuma nan ya batta, nan aka sata. Wala yumkin an tughayyar, bayywa kuma a canza ta. Wa ala hadha fatakunu hadhihi al-aya mansukhatun bil ayati as-sabiqa bin nisbati lil idda. In an da idda kadai nan ne kawai ayar ta gabace ta ta shafe ta wajen idda. Duk da su su ce abu biyu ne aka shafe. Na farko zaman ta har shekara an shafe shi. Abu na biyu wasiya da an kai mata an shafe ta. Ina dalili? Bari mu je. Sai malam ya ce wa amma bin nisbati lil yusi biha az-zawj min al-mal. Amma an da kuma wasiyar da an kai mata cewa ta zauna a ciyar da ita har shekara cikin dukiya ta, cikin tarika kayan gado, fa huwa mansukhun bi ayatil mawarid. Shi kuma an shafe wannan da ayar gado. Wa hiya qawluhu ta'ala walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Da ita aka shafe. Banda ita wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha qad a'ata kulli dhi haqqin haqqahu. Allah ya ba kowa duk wani mai haƙi Allah ya ba shi haƙi. Fala wasiyata liwarithin, don haka ba wata wasiyar za a yi ma wanda yana daga cikin magada. To wannan mata tana daga cikin magada ko? Amma ga wannan ayar da ake ta ko an shafe ta yi wasiya. Don haka wasu malamai suka ce, galibin malaman tafsiri sun ce an shafe ta, wasu kaɗan bauɗe suka ce an shafe abu biyu. Na farko ta zauna har shekara, na biyu wasiyar da aka yi mata a cigaba da cikin kayan gado duk shafaffe ne, tunda Allah ya raba ya ba kowa nashi. Mun gane wannan? To wasu malamai wanda ni na ɗan fi natsuwa ko kaga shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kawo maganganun yayi gaba, bari ma mu kai ƙarshen su kuji. To kun ji maganar shi ko? Yace wal qawlu Thani, yanzu wannan yana magana akan wani suka ce mi an shafi aya. Yace magana ta biyu, annal aya muhkama, tana aiki. Yace fatuhmalu ala ma'anan la yu'aridu al-ayati al-ukhra, za a ɗauke ta akan ma'anar bata ci karo da aya ta farko din ba. Fa yuqalu, a ce innal aya, wato al-ukhra, waccan aya din, wato yukhadabu biha zawja, da ita ana magana ne da macen. Ki jira har wata da kwana 10, wato bi nafsiha, fatarabbasa bi nafsiha arba'ata ashhurin wa ashara. Yace wal ayatu thaniya, wannan kutubu da muka karantawa suka ce ba a shafi ta ba, yukhadabu biha az-zawj, da mijin ake, li yusi li zawjatihi bima zakara, yayi wasiya ga matarsa da abin da aka ambata. To gashi kuma annabi ya ce mai gado ba a mai wasiya, duk wanda adda kaso a cikin gado ba a mai wasiya. Kaga har muna cikin rikici, ko malam ya kawo su gaba ɗaya zuwa ya tafi abun shi. Allah malam. To ni akwai wata magana wani malami da na gani wanda na dan natsu da ita, da ya zo fassara ayar, bari in fassara ku da ya fassara. Yace wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, ya ce wasiyatan, ya ce ay falyusu wasiyatan, su yi wasiya su mazajen kai da suka mutu, li azwajihim, ga matansu, mata'an, wani abubuwa na jin daɗi tsakanin wurin zama, surasawa, Abinci wanda zai ishe ta ila al-hawl, har shekara guda, ghaira ikhraj, ba tare da mi an ta sun fita ba, suna nan gidan. Sai ya ce fa in kharajna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna. In ko suka fita, ko fa in kharajna, in suka fita, fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna. Yanzu ba ku da laifi ku waliyai masu kula da wannan dukiyar na raba gadon, ba ku kore su suka fita, to haka ba ku da laifi cikin abin da su suka yi ne min ma'rufin, har abin da kuka yi kuma na kyautatawa. Wallahu azizun Hakim. Yace wannan aya abin da take nufi nan da Allah ta'ala ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, ay falyusu wasiyatan, su yi wasiya da azwajihim. Yace min babil afdaliya wal ihsan, kawai fadala ce da kyautatawa nan ne kawai, ba matsayin dole ba. Amma abin da dole wata 4 da kwana 10 nan kuma kyautatawa ce yayi, ya ce a bata kaza, a bata kaza, ta zauna shekara guda kawai, falala da ihsani. Ka baya ganin nasu a cikin wannan aya. Yace har shekara gaira ikhrajin. Yace fa in kharajna fala junaha alaikum, in suka fita to ku waliyan ba ku da laifi fi ma fa'alna, cikin abin da matan suka aikata na fita da suka yi fi anfusihinna kawai. Yawwa, su suka fita da kansu. Mun gane? Saboda haka waccan aya tana nan ba a shafe ba, ce wannan ma tana nan ba a shafe ba. Shi kowace tana nan tana aiki. Ille dai wannan kawai wasiyar da aka ji, ya ce kawai min babil afdaliya wal ihsan, ihsani ne kawai. Ko babu ihsani a musulunci? Idan ya dan yi mata, kaga dai ba dole ba ce. Ihsani yayi mata. Yawa. Saboda haka wannan aya lafiya kalau take, ba a shafe ta ba a maganar wayannan malaman. Mafi yawan malaman tafsiri Allah sun tafi akan ayar nan an shafe ta da wata gabace ta. Rikici ya sake ballewa. Allahu a'lam. To na'am. Kai wannan ai aikin nan ba zai yi maka biyu ba gaba ɗaya. Aikin nan ba zai yi ma biyu ba gaba ɗaya gaskiya malam. Na gama zo muna jiran ka kuma.
Sun tsaya suna da sun tsaya
Sai ka kunna ba. To, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Allah ta'ala ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, kuma ya ce haqqan 'alal muttaqin. Wayanda aka saka mata suna da 'yan kayan jin daɗi bil ma'ruf, a al'adance a ce in kai mata bayan ka sake ta, kowa zai gane eh a al'ada lalle wannan ya kyauta. Wurin zama ne, sutura ne, kuɗi ne da zai ishe ta. Ita mace kullun abu tausaya mace, don mace da zarar ba ta ƙarƙashin miji ta gayyara take yi, kula da kyau. To ba kyau kuma a bari su ta gayyara. Duk lokacin da aka ce Allah ya kawo rabuwa tsakaninka da mace, yi ƙoƙari kai da kafi kowa yanzu kusa da ita da saninta, riƙe ta har ta samu wani miji, ka tafi lafiya. Don matsuwa ba abin da ba zai kawo matsala a kai ba. Wata matsala na iya faruwa ga matar da ka saki, mutuncin ta ya shafi naka. Akan haka za ka iya ƙoƙarinka ka kula a ɗan bata wani abubuwa na jin daɗi. Wannan mata'un sai Allah ce bil ma'ruf. A al'adar ku, a urfin ku, duba ku gani menene in an yi mata an kyautata mata. Ko in ba ta da wurin zama, ga wurin zama ka bata. Ba ta da abinci, kana kawo mata abinci. Ba ta da sutura, ka yi mata sutura, kula da ita, ba laifi ba ne. Har Allah ta'ala ya kawo mata miji, ka kawo mata miji ma wanda kai ganin suna iya dacewa, duk ba laifi ba ne a yi mata haka. Kuma kaga Allah ce haqqan, ai hataman sabit, Abu ne wanda aka mishi stamp tab haka, abu ne wanda yake mi hataman, an riga an yi stamp kawai haka za a yi. Duk wanda zai bi Allah subhanahu wataala yayi haka, in dai sai Allah ce alal muttaqin, amma ga masu taqwa, masu kula da yawa Allah subhanahu wataala da'a, inda Allah ya ce su suna yi, wannan haƙƙan ne alaihim. Saboda haka wannan ma abun kulawa ne, don mace mai rauni ce, kada mata su yi ta maganganu akan maza. Wato mu sai muka bar namu wajibi, su ma suka bar nasu, sai reni ya shiga. Inda an tsaya inda Allah ya aje mu, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, mu tsaya haka, su yarda da haka, ko to shikenan babba sai ya nuna babba yake, ko ba haka ba? Yawwa, kai abin da zaka ga eh kai babba ne, su kuma su yi biyayya, kasu ce wai namiji ba dan goyo ba, ƙarya ne wannan, nau'in hauka ne ma, zuga ce kawai ta wasu. Kuma wallahi daga shedan wagga magana take, namiji ba dan goyo ba. Ai wannan magana in an ja ta babban matsala ce gaba ɗaya. Don ita mace kawai kawai ne zo zagi ubanki kuma ki riƙe kina yawo da maganar. Yanzu haka mai ya zo ce ubanki ba dan goyo ba ne fa, don namiji aka ce. Ni ko na san ba ki zama ba ki da uba, ko yana da rai ko bai da rai, kuma a ce miki ba dan goyo ba da zani. Shi kullun namiji shine wanda walakantacce, ko da yayi laifi dai da haka dai gashi nan shi a ɗauke dai, shi sa duk inda ya dole ki bi shi. Kaga kuskure ne wannan magana, ku daina da irin wannan magana da ta sa wa Qur'ani gaba ɗaya. Su ma maza su nuna su manya ne tsakani da Allah. Sai Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Sai Allah ta'ala ya ce kazalika, ai mithla zalika albayanu sabiq, irin dai wannan bayanin da kuka ji ya gabata, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku mi ayoyinsa. Don wannan kafin din fi muhallil maf'ul ne kuma al-mutlaq. Kaga kenan kazalika, misal zalika al-bayan sabiq, irin wannan bayanin da ya gabata din da kuka ji duk Allah subhanahu wata'ala yayi, yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Ka gani bayan nan at-tawdih, yayi muku bayani filla filla, kuma ya fito karara kamar yadda ya fito mana karara. Yubayyinu Allahu lakum ayatihi, ya ce la'allakum ta'qilun. Wannan la'alla din wato litta'lil ne, ay litakunu min zawil uqul ar-rashid, don ku zama daga cikin ma'abuta mai kwakwale kwakwale lafiyayyu, hankali mai kyau. Litta'lil ne, la'allakum, ba wai la'alla ba ne. Ko don duk wanda Allah ya bayyana mai ayoyi ya bi haka, ai an gama. Duk barkacewar da muka yi, watsar da inda Allah ya dasa mu ne, da inda Allah ya tsara mu, kowa ya zo ya bi haka, ba wanda zai ji haushin wani, komai sai ya huta, kowa sai ya huta. Wallahi malam, sai dai wani abu da jaraba zo daga Allah. Don duk yadda kaga Allah tsara dan adam ya rayu, to haka shine yafi mishi mi alkhairi. To sai Allah ya ce alam tara ila alladhina kharaju.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Alam tara, shin ba za ka dubi ba ka gani? Ha? Wannan istifham ne. Gashi nan ad-dakhil huna fi nafi. Ko? Yawa, me aka yi da shi? At-taqariri. Duk inda ka gan shi haka yake nufi. Don haka wannan tambaya ta tabbatarwa. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, shi ba za ka dubi ba ka gani zuwa ga wayannan da suka fita daga cikin garuruwansu? Buyutuhum kenan. Wa hum ulufun, kuma su dubbai ne, hadar al-maut, don gudun mutuwa, don jin tsoron mutuwa.
Nan wasu malaman tafsiri suka ce mutum 8,000 ne, wasu suka ce a'a, mutum 80,000 ne suka yi wannan fita daga garuruwansu. To wani irin don gudun mutuwa? To gudun mutuwa kamar yaya? Wasu malamai suka ce a'a, alloba ce ta faɗo a garin, sai suka fita suka watse don gudun kar su mutu. Suna fita kuma sai ka ji can faƙala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Haka bai fitar da su ba, sai Allah ce duk ku mutu, kuma ba su mutu sai ya raya su. To alloba suka gudu, suka ce a'a, maƙiya ne, ɗan adawa suka shigo garin. Kowa ya faɗi hujjarsa daga cikin malaman. Ɗan adawa suka shigo garin kawai sai suka ji tsoro, suka mamaye garin, sai suka fita. To yanzu idan ɗan adawa suka shigo kuma sun fi ƙarfinsu, ina laifinsu don sun fita? Da ashe tun Zamfara da muka wace cikin ƙauyuka mun yi laifi ko? To amma alloba ka muna da dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni idan ta duro a gari kana ciki kar ka fita. Wannan kam gaskiya ne. In kun gudun alloba kun saba wa Allah, in Allah ga dama yayi muku discipline ko? To ka gani mun ɗauka wannan magana cewa ne alloba ce ta fitar da su, sun yi gudun alloba. To wannan aya ku duba, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, amma sun fita ne hadar al-maut, saboda alloba ta diro. Fa qala lahum Allah, tunda Allah bai so ya tabbata nan, mutu ku mutu, thumma ahyahum, sannan kuma sai ya raya su. Tunda da can ana mutuwa a tashi ayi, daga baya Allah ya kulle ƙofar. Duba da yawa Qur'ani ya ba da labari, hadisai sun ba da labari da yanda ake mutuwa a tashi, har aka kai lokacin da an gama kuma an kulle. Yanzu kan duk wanda ya mutu ya mutu. Wallahi ko annabi ne ya rasu ba a sake gani ne. In wani ya ce ya haɗu da shi, wannan babban makarecin da tun da Allah ya duniya ba a taɓa makareci iri ne ba. Yasa kullum muka ce abin da Tijjani ya faɗi ƙarya yi, kuma wannan ƙaryar har gaban Allah za mu je, mu mun tabbatar ƙarya yi, cewa ya haɗu da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai an ƙara mai wani salati, duk da cikawar da Allah ya ce yayi, shi bai kalli wannan ba. Wannan cin amana ne. Yaushe mutum zai ci amana mutane a cikin addini kuma a ga girma nai? Wannan shine wautar mu jama'a. Da zaka ga wasu ayoyin Qur'ani waɗanda Annabi Musa ya ɗiba don zuwa ganawa da Allah, ko kamar da su malaman tafsir suna ganin cewa me yasa Allah ya kashe su, ko cewa suka yi
وإذ يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
To kun ji su dalili cewa suka yi mu lan nu'minu laka hatta nara Allah ni jaharata, wallahi sai mun ga Allah karara. Magana sun ji maganar fa sai kai duk wannan mu sai mun gane karara. To kun su kuma dalilin sa Allah ya kashe su. Annabi Musa kuma shi ya koka, to yanzu na ɗebo wa'annan wa'anda ake ganin su ne mutane waye manya, kuma ni ban san me zan koma in ce musu ba. Sai Allah ya raya su. Kaga wannan aya ta nuna mana ne
من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
To ka gani sai Allah sake tada su, ko kaga nan ne aya ta nuna mana ni an mutu an tashi. Yawwa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani mutum ne ɗan rikici ya kama haka, aka rasa wanda zai faɗi gaskiya al'amari, wanda zai faɗi gaskiya ya mutu, kuma ya kai shekara 100 da mutuwa, hadisi sahihi. Shikenan sai aka nika gari aka je makabarta, aka kira shi ya fito, har yake complain da aka tada shi, kuma yake ba su labari ya ce wallah yau shekara 100 da mutuwa amma ban daina jin raɗaɗin zafin mutuwa ba. Kuma ya yi bayani kuma aka wuce aka gama da ƙadiyya. Ko duk da ana irin waɗannan abubuwa, ko wa'ancan da Allah da Annabi Musa ya ce inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, ai mata ce za a duk an yi, amma daga baya to an kulle wannan ƙofa, duk wanda ya mutu wallahi ya mutu ba a sake gani ne. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, malam, sahabbai su kiɗi ne, Suna ganin duhu saboda musiba da rana tsaka, ko su yi saɓani ya kai wajen guda shida. Farkon saɓani bai rasu wasu suka ce, ko ba haka ba? Sai na Umar na ciki, sai na Abubakar ya zo ya warware.
وما كان محمد
Amma manzon na nan kwance ɗakin Aisha, ba a gaya wa Aisha cewa a gaya musu na mutu ba. Akwai wanda kai su inda matsayi da ya kamata su haɗu da manzon Allah tun yana kwance ba abin ne ba. Eh? Kun gani, aka warware nan saɓani ta hanyar abin da ya bari Qur'ani da hadisi, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw ko har zuwa ƙarshe. Aka warware da wannan. Dama shi ne abin da manzon Allah ya ban mana, wa in tanaza'tum fi shay'in, sahabbai sun yi wannan aikin suka zauna lafiya, farudduhu ila Allah war rasul. Nan kan shikenan munaza'a ta ƙare. Ya daga cikin wauta an yi rikici ka fara ɗauko wani malami ka kawo, bid'a ne, fara dangana mu da alqur'ani. Don shine mi masdari, ko ba shine ba?
ومصدر العقيدة
Yace wal masdarul aqidatu mi huwa alkitab, ya ce mi wa sunnati wa ma alaihi ashab. Shikenan sai kowa ya rufe baki dai. Inji manzuma ta Sheikh Ra'is ko? Yawwa. Kaga wannan kenan. Shabani aka warware da mi da Qur'ani. Manzo Allah na kwance wallahi ake wannan rikicin. Sai na baka da shiga ya gani ya ga tabbas ya goyo ga sai na Umar ya hawo mun bari yayi bayani. To yanzu zai mai wanka? Shi ma saɓani ne. Kai wai ma a yi mai wanka da kaya ne ko a cire mai kaya, duk saɓani ne. Kuma duk sahabbai sun jawo nasu sun warware. Yana kwance bai ce ga yadda za ku yi ba. Ka taɓa ganin an yi saɓani cikin addini manzon Allah ya shiru? To gashi kwance ɗakin Aisha ake wannan saɓani. Ba a sa shi kabari ba ma. Kai hatta kabarin da za a gina mai, wasu suka ce a yi mai shaƙo, wasu suka ce a yi la'adu. Ce to bari mu bari Allah ya zaɓa mana kai. A aika ma mai shaƙo da mai lahadu, wanda ya riga zuwa ne sai mu ɗauki shi Allah ya zaɓa. Mai lahadu ya riga zuwa, aka yi manzon Allah lahadu. Ko tun kafin a wanke manzon Allah an sarawa sun koma gefe sun ce to wa minkum amir wa minna, sai dai a raba. Ka ji fa. Shi ma aka zo aka kawo hadisi, sai na Abakar kawo hadisi, suka yadda da haka muke. Da kaji an ce to ga yanda manzon Allah ce kowa ya Fadima ma ta zo magana gado, sai na Abakar ya ce mata ai babanki ya ce mu ma'sharal anbiya ba ma gado, ba a gado mu. Ta yi shu bata ce komai ba. Nan yan shi'a suka samu dama suka shigar da sharri nasu kuma. To yanzu kun ga sabanin nan jama'a, an kai tayi ne, an kai ta jawo ayoyi da hadisai ana warwarewa. Manzon Allah bai taso ba har aka binne shi ba wanda ya haɗu da shi ya ce Aisha don Allah shekara 19 ko ya rasu ya batta, eh? Ko 18 da wasu watanni, ka duba har ta kai shekara 50 da wani abu bata taɓa ce mutane ta haɗu da shi ba. Ko sai na Abakar babban aboki da manzon Allah zai bar duniya sai da ya ce wallahi da ana zuwa da aboki lahira da zai na wuce sai na Abubakar. Bai taɓa cewa ya haɗu da shi ba. Wai sai da aka yi shekara wajen ɗaruruwa ba mu san iyakarsu ba, dubu da wani ɗari da wani abu, wani ya fito ya ce wa ya gamu da annabi ya bashi salati. Don kai kawai kana dolo, kuma an ce ma ƙarya yake kana faɗa, to don me zai ɓata mana addini? Eh? To bai ƙarya yayi? Eh? Wallahi malam, to ba mu yadda in ka ga mun ƙyale ka to ba addini muka taɓu ba. In ka taɓo shi kan zaka ɓata shi, wallahi ba za mu iya shiru ba. Mu Allah bai ba mu wannan lafiyar ba, ba wai bakin ciki da wanda Allah ya ba ba kuma ya riƙe. Eh. To kun gani ko? Saboda haka addinin nan na Allah ne, kuma ya samu namu ne na mu duka. Wallahi in gidanka ɗaya ka ɓata ba wanda zai ce maka komi. Saboda haka ƙarya ne Wani ya ce wa ya haɗu da manzon Allah ya bashi wani abu. Abun mamaki, wani ko kunya bai ji ya tara mutane gabanai ya ce wai su itiqadin su, kamar da wancan shedanin yaro Abul Fatah ya faɗa, wasu itiqadin su Tijjani ne ya haɗu da annabi ya bashi, in baka yadda ba kai baka yadda ba, yawanci zai ƙarya kuma in yadda.
Hankali na magana da ba ƙarya ne.
Ai ba magana yadda ko shaida ba ne, ƙarya ce yayi Tijjani yayi. Wallahi malam.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ya tsare mu. Kaga mu abin da za ka kawo mana shikenan, ka kawo dalili, wallahi sai mu dursuna kawai. To jama'a, mun fahimci wannan ko? To yanzu ƙarya ne, duk wanda ya mutu ya mutu. Wallahi malam, wanda ya tafi ya tafi, ba a sake ji ne. Duk wani walawala da wani zai yi sai dai ya muku ƙarya. Haka kawai shekarar ka 18 da haƙoranka 30 cur, wani ya zo ce ba game da annabi ka yadda. Ni kan dai ban taɓa ganin dolo irin ka ba wallahi. Wallahi baka da hankali ko kaɗan. To kaga dai Allah ce su mutu sannan me ya raya su. Inna Allah lazu fadlin ala nasi, Allah mai kyauta ne, aba kenan, fadlin mai falala ne game ga mutane. Malam, ba irin falalar da Allah bai muna ba, butulcin mu ne yayi yawa kawai, ba ma gani. Mu kullun dan adam sharri yake gani, baya ganin alkhairi. Wa idza massahu sharru jazu'a, kwarmato yake yi. Amma wa idza massahu alkhairu manu'a, sai ya ɓoye. Ikon Allah ya hana. To falala kam Allah ya yi gama yi ga mutane, babu abin da ya rage Allah bai ma dan adam ba wallahi malam. Walakin na aksaran nasu, gaskiya ne, ya ce zai mafi yawan mutane in ji Allah, la yashkurun, ba sa godewa. Ashkur, in za ka yi magana dangane da Allah a ji godiya, in za ka yi aiki da gabanka dangane da Allah a ga godiya, in za ka yi duk abin da za ka yi a ga godiya gare ka tattare da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ashkur. Mafi yawa ba ma yi, sai sa muke cikin wahala. Ba wani abu da ake jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya cancance shi. Dan adam kenan, in ka ji ana ihu da kwarmato, matsuwa ce. Amma wallahi in ka ga daɗi kuma shiru ne. Wannan wani ɗabi'a ne. In Allah ya wadatar ya bayar, a yi shiru, ba a jin godiya. In ko ya sako jarabawa sakamakon abin da hannayenmu suka jangwalo, sannan me ka ji kwarmato da hayaniya da maganganu har na rena Allah, har a sa ka ka dingi ganin ba abin da Allah ya yi ma. Wallahi malam, ina ɗan adam zai fita ya gaba inda Allah ya yi mai? Wani hanya za ka bi ka ga haka? Ba abin da Allah ya yi ma kai. To kana ganin ka taɓa ganin wani abu a nan gidan duniya, ko mutum ne shi ko dabba ko ma waye, da ya iya wadatuwa daga barin Allah ko da saƙon? Ka taɓa gani? To ina magana kuma wani ya zuga kai ya nuna ma ba abin da ba inda Allah ya raga muna don yan matsuwa. Allah sarki. To ya kake so a barka ba jarabawa? Ba ka son lahira ke. To ina ganin malam sura minti 8 ko? Na'am. To wannan dangane da wannan ayar, bari mu karanta abin da shi Muhammad Salih bin Uthaymeen ya faɗi dangane da wannan ayar ta fita wa'annan mutane, shi mu ji mu zai ce. Ko na farko nan da Allah ta'ala ya ce wahum ulufun, ya ce jin ulufun tajidu annaha tadullu ala annahum akthar min 8000. Za ka gane cewa sun fi mutum 8,000. Akan haka kenan ya ɗauki magana ta biyu, sun fi 80,000 ne, ba mutum 8,000 ba. Wannan kalma ta kharaju, yani kharaju khawfan min al-maut, sun fita jin tsoron mutuwa. Wa hal hadha al-maut dabi'i? Shi wannan mutuwa mutuwa ta ɗabi'a suka ji matsoro suka gudu? Ita ko ina ne ba ta isko ka? Aina ma takunu yudrikumul, ita ce me suka yi magudun? Yace la'annahu nazala fi ardihim wa ba alloba ce ta sauka a garin su.
Aw al-maut bil qital fi sabilillah, ko yaƙi ake da kalmar Allah, kisan yayi yawa suka fita. A magana kaga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Fi hada qawlan, ya ce akan wannan akwai maganganu guda biyu la ahli ilm, ga malamai. Fa minhum man yaqul, daga cikin su akwai wanda suke cewa, wa hum aktharul mufassirin, kuma su ne mafi yawan malaman tafsiri, fi innal murada kharaju min diyarihim khawfan min al maut liwaba, saboda alluba ne suka yi wannan fita. Alluba kuma kaga ba a fita, wadda waqa'a fil bilad, da ta auku a cikin gari. Fa kharaju firaran min qadarillah, sai suka fita don yi wa kadarar Allah gudu. Kaga wannan haka kuskure kenan. Fa arada Allah azza wa jalla an yurihim annahu la mafar minhu illa ilayhi. Sai Allah ya nuna musu cewa ai ba wanda ya isa, la malja minka illa ilayka. Haka manzo Allah ce ba? Eh, to Allah zai nuna musu haka. Eh, sai kashe su. Magana farko kenan. Wa qila, ya ce wasu malamai kuma sun ce innal murada kharaju hadar al maut bil qatl, kisa ne yayi yawa sai suka fita, la'annahum dahamahum al adu walakinnahum jabanu wa kharaju khawfan min an yaqtulahum al adu. Sai suka ji tsoron su, sun faɗo musu gari sun yi yawa, sai suka gudu, suka ji tsoro don jin tsoron kar su kashe su, su maƙiyar, sai suka fita. Malai ce fallazina qalu bil awwal qalu li anna idza akhadna al aya bi zahiriha. Masu magana farko da cewa mai alluba ce kenan, suka ce in muka ɗauki ayar zahirinta, hadar al maut, wannan tabayyan annahu nazala fi ardihim wa ba, wannan yana nuna cewa lalle alloba ta sauka mi a cikin garinsu. Fa kharaju min diyarihim khawfan min alwaba, da suka fita daga garuruwan su don jin tsoron mi wannan alloba din. Wallazina qalu bisani, masu magana ta zuciya a kashe kashe ne, qalu suka ce li anna Allaha subhanahu wa ta'ala qala ba'daha, ya faɗa a bayan wannan aya, wa qatilu fi sabilillahi, fa ka'anna Allaha arada qissata haula'i alladhina jabanu, kamar Allah na kwararo mana kissar waɗannan da suka jimi tsoro suka fita suka gudu daga wurin yaƙi, wa haribu, sai suka gudu daga wurin yaƙi don jin tsoron kisa kar a kashe su. Fa qala lahum Allahu mutu, shi ko sai Allah ce to ku mutu mu gani. Ai qala lahum qawlan kauniyan ka qawlihi ta'ala innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amruhu, wannan Allah subhanahu wa ta'ala duk duniya shi ɗaya haka. Shi yasa shi wancan mabiyin Tijjani na biyu Ibrahim Inyass da ya zo ya magana shi mun san ƙarya ya yi shi ma ya ce kada khassani bil ilmi wat tasrifi, ko tabbas ni Allah ya keɓance ni da wani irin ilimi da kuma tasarrufin duniya kawai. Ko ya ce in qultu kun, duk abin da ce mishi kasance ya kun, sai ko ya kasance bila taswifi, ba tare da ni jinkiri ba. Shi mu kun wani babban makareci. Duk duniya baka taba ganin ƙungiya mai wasa da rena Allah kamar ƙungiyar Tijjaniya ba. Ni wallahi ban taba gani ba. Yanzu wani ya zo faɗi wannan magana kuma a ga girma ne. To wannan aikin Allah ne, ya ɗauka ya rataya wa kai ne. Shi ne da wani da asar sunna ya rutsa wani ɗan bid'a, wancan ɗan gidan Sani Makahon nan dai. Wai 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 sai ya ce ai abin da Shehu Ibrahim yake nufi Allah ya keɓe shi da ilimin sarfu. Shi ne Ra'iz ya ce to shi Shehu Ibrahim wallahi bai iya sarfu ba ma. Kuma in mutum ya so ya karyata ya je bi diwani ne ya gani, in ya iya sarfu sai ya karyata mu gani. To shi saboda bai san sarfin ba shi dan gidan Sani Makaho bai san abin da yake ba, shi so yake kawai ya ba da kariya cikin kafirci. Kuma ƙarya ne haka yake nufi. To me yasa gaba sai ya ce in qultu kun, ina magana sarfu? A'a, kaga wannan rena mutane ne kawai. Kawai ko ka ce yayi ƙarya mu tafi gaba ko har mu kai inda gaskiya take, to ka tsaya kana bashi kariya, to Allah ka kenan riƙe. Jama'a mun gane wannan gaskiya ne.
Duk wata aƙida da aka makalkala ma suna da aƙida musulunci, muka ga ba haka take, wallahi sai mun waje da ita. Mu ba ruwanmu da ita ta fito ko cikin gidanmu ta fito, ba mu yadda da ita. Jama'a, haka take ko? Saboda addini ake so ya bayyana, kuma haka za mu tafi. Ba wanda za mu haɗa kai da shi, ba wanda za mu ce ya so mu in dai bai fara son Allah da manzo ba. Wallahi ba mu son ya so mu, kada Allah ya sa mu ganai. Kawai haka muke, haka za mu yi maka ka zo wurin mu. Gaskiyar magana. Amma wannan komal baya da aka yi, a dawo a nemi sulhu da maslaha, ba mu an kare mutuwa ta riske mu, wallahi ƙarya ne. Duk wanda Ƙur'ani ya tsine mu albarka, in muka fito sai mun faɗi, don Ƙur'ani cike yake, jama'a. Ƙur'ani yanzu, Fir'aunan nan ba mutumin banza bane dai ba? Allah ya faɗe shi, bai faɗi aikin da yayi. Mu kuma ka ce muna kama baki ga abin da wani yayi wani aiki ya mu faɗi ne, to sai mu sa mu Qur'ani a oh ta kenan. Wallahi ba yiwuwa, malam.
Ya ce wa Qaruna wa Fir'auna.
A duk ga su ƙauye Fir'auna da Hamana, duk mutanen banza ne, duk kuma ya faɗa halin da suka ciki. Saboda haka haka Allah subhanahu wa ta'ala yake, kuma shine gaskiya, saboda addini ya tsayu a bayyana da wanda yake kan gaskiya, a bashi gaskiya shi ya tsaya, ba ruwanmu da inda ya fito. Wanda ba kanta yake ba, in mun gane kuma ce wallahi ba kanta yake ba, kuma wallahi haka za mu tafi. Ba ran da za ka same mu ba haka ba, da izinin Allah. Ai da ka same haka mun gama yawo, Allah ya tsare. Ai gara Allah ka shimfiɗe mu a ƙarƙashin ƙasa da mu kai ba haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Insha Allah ta'ala gobe sai mu tashi wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allah sami'un alim. Ko dai ma karanta sai yanzu dan lokacin zai ba mu dama ta fito fili ba. Allah ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.